أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Safiyar Asabar kenan, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 8 ga watan uku shekara 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 90 cikin jeren giyan karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita wannan makaranta Malam Albani ya asasa ta ne saboda da'awarsa, da fatan Allah idan nufin Malam Allah ji kanshi, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Taken karatun kuma shine Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ba manta ba, karatu da gabata mun kwanacin Suratul Anbiya, wato a Suratul Anbiya, a inda muka kwana akan aya ta 36, duk da mun ɗan karanta su haka ne ko? Wato kan aya ta 36 kenan ko? Ko 34 kenan. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khaliduna. Mun ka fasara su a guje muka wuce, amma malam zai dawo mana da ya karanta mana su ya zama matashiya gare mu insha Allah. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba mu taɓa sanya wani mutum ba kafin kai ya zama ya dawama bai mutu ba. Ma'ana dukkan 'yan adam da suka rayu a bayan ƙasa, ƙarshen su dai su ne mutuwa suke su koma ga Allah Maɗaukakin sarki, abin ne su a ƙasa. Afa in mitta fahumul khaliduna. To yanzu in kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka mutu, su za su dawwama kenan a bayan ƙasa? Wannan aya kamar dokar cewa kafirai da suke wa manzon Allah wannan bakan magana, idan yi masu wa'azi sai suna ganin cewa to a bar shi kawai tunda mawaƙi ne, yayi suke sai su kwanta. Ka san da mawaƙa suke yayi, in wannan ya yayi shi ya gama sai ka ji shuf luf an gama yayin shi ko? Ko a Najeriya haka take ko? Yanzu watakila mawaƙin da yake tashe shekara 10 da ta wuce yanzu ba shi ba ne. Eh? To suna cewa sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun, mawaƙi ne mu jira shi kwanakin zamani za su yi maganin shi, za ga ya daina wata ran. Wani lokacin kuma suna ce mashi ai mutuwa zai raibal manun, zai zo ya mutu ne kawai shikenan sai a huta. Kun fahimci abin? Abin takaici, madadin sa kalli content ɗin abin da manzon Allah zo da shi, sai suka kama kamo wasu abubuwa. Da yawa mutane suna irin wannan abin. Idan suka saki asalin abin da ya kamata su yi, sai su kawo wani abu mara amfani su riƙe gadagam su ta amfani da shi, kuma wannan abin ya hana su fahimtar abin da ake so fahimta, ya hana su cin gajiyar saƙon da ake kawo masu. Kular Banu Isra'ila yana ga abin da hana su imani, sun wata ƙarya suka gina a kanta, suka ce lan tamassana naro illa ayyaman ma'dudat. Suka ce ai su Banu Isra'ila ba yadda za a yi su shiga wuta, in ma sun shiga ɗin na kwanaki ne kawai, amma dai ƙarshen su aljanna ne. Wannan sai zauna a zukatansu, suka riƙe shi, suka ƙi bin abin da annabawa suka zo da shi. Wa garrahum fi din ma kanu yaftaruna. Addinin sai ruɗe su da wannan maganu ɗin. Wani lokaci kuma suka yi ƙarshe Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai ce su 'ya'yan Allah ne, su ne ababen ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki. Sukan ce ash-sha'abullahi al-mukhtar, sha'abullahi al-mukhtar, su ne zaɓaɓɓen Allah. Duk ina Allah rubuta, Allah ya tambaye su a Qur'ani, attakhadtum inda Allah ahadan, alƙawari kuka da Allah cewa ba zai muku azaba ba, ko ku alƙawari kuka Allah ce ku ne ƴaƴan shi zaɓaɓɓu? Am taqulu ala Allah ma la ta'lamun, ko ku ƙarya kuke girba Allah Maɗaukakin sarki? To the same abin da ya faru da Qurayshawa kenan. Madadin su tsaya su ji me manzon Allah ke faɗa, su sa hankali su ga ya za su ci gajiyar abin, kawai shi kenan suka kama ɗauko wasu ra'ayi cewa ai mutuwa zai yi, mawaƙi ne, kaza da kaza da kaza. To shine Allah tambaye su, kaddara ma a tafi haka ɗin, idan manzon Allah ya mutu kuke ta buri ya mutu, afa in mitta fahumul khaliduna, ku zama za ku yi? Ba zama za ku yi ba. Da haka Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowa ma sai ya ɗanɗana mutuwa. Na'am, Annabi Muhammad zai rasu, ko kun faɗa da yaran zai mutu, ko ba haka ba? Shine kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani rai sai ya mutu.
Ba wani rai da ba zai ɗanɗana mutuwa ba, in dai ba Allah ba ne wannan ran, wallahi sai ya ɗanɗana mutuwa. Da haka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ku Qurayshawa dukkan ku za ku haɗu ku mutu. To in an yi haka, to me makoma kenan? Shine inda za ku je shine matsala. Kun san mutuwa yanzu ba ita ce rikici ba, dan dole sai an yi ta ko? To amma ma za ba'dal maut, in an mutu me za a taras? Ai nan ne matsala take. To da a ce sun zauna sun mai da hankalin shirin ma ba'dal maut da ya fi masu. Kullu nafsin za'iqatul maut, ko rai za ta mutu. Shi sa muka ce malamai sun kafa hujja da wannan aya cewa Annabi Khidir da ake cewa yana nan a raye, wanda mun yi bayani shi a Suratul Kahfi, wannan malamai suka kafa hujja da wannan aya cewa sam yana Khidir ba wanda ke rayuwa a ce an sa mai rayuwa tindindin ba zai mutu ba, in ba Iblis ba. Iblis kuma yana da time shi ma da Allah faɗa cewa in an zo busa ƙaho na ƙarshe shi ma za a busa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, ko ne sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma kamar da Allah ce za'iqa, za a ɗanɗana. Ita mutuwa tana da magagi, tana da wahala. Annabi ya ce innal mauti sakarat, akwai magagi a wajen mutuwa. Malam Albani ya kawo hadisi a cikin Silsila Sahiha nan shi. Wasu mutane cikin Banu Isra'ila, hadisi ne ingantacce, suka ce suna so su ji labarin mutuwa, su ji labarin lahira. Da haka suka ta suka yi sallah. Bayan sun gama sallah suka roƙi Allah a wajen wani kabari cewa Allah ka fito da na lahira ya ba mu labari. Bulun kabari ya tsage, wani mutum ya fito na cikin kabarin. Suka ce mai ya labarin lahira? Ya ce lahira akwai bala'i, lahira akwai rikici. Ya ce kun gani nan shekara ta 100 da mutuwa, amma magagin mutuwa sai zai sake ni. Shekara 100 magagin mutuwa sai a lokacin ya sake shi, sannan ya koma lahira. Annabi da ma ce akwai ajaib game da Banu Isra'ila, akwai abubuwan ban mamaki da suka faru da su da yawa. Amma duk waɗannan ababen mamakin ka duba taurin kai na waɗannan mutanen, aya ba ta masa amfani. Ina fata kun fahimci wannan abin. Innal mauti sakrat, lalle mutuwa akwai magagi a cikinta, sai dai waɗanda Allah ya sauƙaƙe to kuma shikenan. Muna fatan Allah ka sauƙaƙe mana. Daga cikin waɗanda Allah ke sauƙaƙewa akwai waɗanda shuhada'u su yi mutuwar shahada. Ina fatan fahimta. Allah na ɗauke musu wannan azaba da sauransu. Kuma waɗanda suka ba da amsa mai kyau a lahira, kamar da mun sha bayan tambayoyin lakabari da ake ɗin nan, za a maka tambaya, idan ka ba da amsa da kamata to ana fatan kai ma ka samu sauƙin kabari ɗin, kamar da manzo Allah ya faɗa. Da aka kuwa cikin mai iya ba ka iya wannan amsa tun a nan duniya kafin ka je lahira. Mun faɗa ba ɗaya ba bi tambaya ce ba ta ce ƙwara huɗu ba yawa, ƙwara huɗu gyal ba yawa. Ba irin tambayar duniya abin nan wajen exam hall ba ne a ce ka amsa answer all the question OBJ guda 90 wa ƙwara huɗu ne kawai. Amma wallahi ba a cuwa-cuwa, ba wanda ka sani a can zai maka amfani sai aikinka. Allah sa kun fahimta. Tambayar da ya tambaye ki man rabbuka, ɗaya kenan. Man rabbuki, abin da ya tambaye kenan. Wa ma dinuki, wa ma amaluki, wa ma taqulina fi rajul ladhi bu'itha fikum. Su kenan. Me addininki, a waye ubangijinki? Sai tambaya ta biyu, me addininki? Tambaya ta uku, me kika yi a duniya, me ki gabatar? Tambaya ta huɗu, me za ki faɗa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Wannan su ne tambayar kawai. Ya kai ɗan boko, ya kai ɗan kasuwa mai kuɗi, ya kai basaraki, ya kai ɗan siyasa da waye. This is the questions. Are you ready to answer it? Za ka yi ba da wannan amsar ta a nan duniya? Wannan su ne tambayoyin gasa nan kaɗai. Ina fatan fahimci wannan abin. Wallahi kamar ce muku ba a cuwa-cuwa a lahira. Saninka da kowa ba zai maka amfani ba. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Ba dangantaka, duk wani shehi da ka riƙe ba ka gan shi ba.
Wancan ran da muka bayani ƙarya ce dama, tatsuniya ce kai daga ji dama. Allah kawai abin da ka sani ka aiki da shi shine za ka iya ba da amsa kawai. Da haka nakan ce, na faɗa, ina sake faɗa, ni ban san wani alkhairi ɗan adam da zai samu a duniya ba irin Allah ya sauƙaƙe maka zuwa koyon addinin musulunci. Ban san alkhairin da ya fi shi ba. Dan Allah ya baka kuɗi, za mu zo mu ji wannan jaraba ce, fitina ce kawai. Dan Allah ya baka mulki, fitina, jarabawa. Dan Allah ba kaza, wallahi nothing. Wannan ba wani abu da yake ni ba indicating na komai, bai nuna cewa Allah na son ka wallahi. Amma kaga idan Allah baki dama kina zuwa koyan karatu, kina zuwa majalisi gaban malamai, kina jin Allah ce annabi ya ce, to wallahi Allah buɗe maki hanyar aljanna. Haka annabi ya faɗa. Hadisi na farko, hadisin Mu'awiya, cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ke nufin sa alkhairi sai Allah sa mai fahimtar addini. Idan Allah na son ki da alkhairi, sai sauƙaƙe maki fahimtar addini, ki san halas, ki san haram, ki san mai kyau, ki san mara kyau a addinance. In Allah na son ki da alkhairi kenan. Hadisi na biyu, hadisi Abu Dawud muke cewa man salaka dariqan yaltamisu fi ilman sahala Allahu lahu dariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimin addini, sai Allah buɗe masa hanyar shiga aljanna. To ga mu na alheri wannan abun. Amma dan Allah ya baka tarin kuɗi, ya baka tarin faɗa aji, wannan Allah na son ka kenan? Nan a tunanin mutanen duniya haka ne. A tunanin da muke da shi yanzu haka ake kallo, shine mene? Success. Shine ka ci nasara kenan. Wani ba dama. Yanzu jiya mai girma sifika ba ya wuce da jinoyi ba da manyan mashina, ana iyo ciu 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 ciu. Wannan na in Allah ka nuna mana muwa. Bai san fitina sifika ke ciki ba. Jarabawa sai dai a tashi da addu'a, sauke nauyin wannan masifar da ke ciki. Haƙƙoƙin mutanen Najeriya ne kakaf, mutum sama da 250 a kan shi. Mutum sama da miliyan 250 suna da haƙƙi a kanka. Mutane suna ta dariya, suna murna. Ne na ga mutum ya samu mulki ana tashi murna, yana ni abin mamaki yake ban ni. Amma mai yawan mutane ba san abin da ke ƙarshen shi ba ne. Ina fata kun fahimci abin. Wallahi mas'uliya ce babba. Da haka ku kwantar da hankalinku, ku mai da hankali wajen koyon addinin musulunci, ku mai da hankali wajen fahimtar me Allah yake so, ku mai da hankali fahimtar me manzon Allah yake so, ku mai da hankali wajen fahimtar saƙon da ke cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ku ci riba, kowa ka da ko sisi Allah, ko ba da ke baki da ko sisi kin ci riba. Saboda dukkan yaniyar iyakarta nan duniya ne, iyakarta duniya. Radda kika mutu, da wanda ya fi kowa talauci da shan wahala a duniya, da wanda ya fi kowa kuɗi da jin daɗi a duniya, idan suka muka je lahira ba an zama ɗaya ba? Eh? Kuma a nan shekara na za a duniyar? Mutum na wace shekara 60 70 kuma ai kaga duniya ta zama kayaniya kuma akan shi. Haka ne ko ba haka ba? To lahira kuma shekara na za a yi? Ku ringa amfani, ku ringa aure abubuwa da hankali don ku iya zaɓi. Wannan karatu da muke karatu Qur'ani, Allah kira suna Al-Furqan, mai bambance gaskiya da ƙarya, mai kyau da mara kyau, haram da halas, mutanen kirki ga matsayinsu, mutanen banza ga, shine Al-Furqan. Shi yasa ake bayan dan ka iya a bambance maka, sai ka zaɓi abin da kake gani ya fi maka. In hanyar mutanen banza ta bi maka, ka zaɓa. In hanyar mutanen kirki ta bi maka, ka zaɓa. Wallahi da haka ana zuwa lahira an zama ɗaya. To ba abin da zai bambance kawai me ka gabata a nan duniya. Ce eh to mu dai a duniya ina da nambobin girmamawa, ni ina da COOON, ina da GCFRR, ina da OOON, ina da, ko ba haka ba? Eh, a'a, ku taya ni gani mana, ba za ka kawo wayannan ba?
Tambaya, ba za ka kawo wannan qualification da credit da wa ka samu ba? Ai ya kamata ka ɗan tallata wa mala'iku, ko ba haka ba? Eh? Ina da first degree ɗina daga Cambridge University, ko ba haka ba? My second degree from UK, my third degree from kaza da kaza, sannan kuma na yi kaza, na yi kaza da kaza. Duk ba ka kawo nan ba? Eh? Ban ji ba. Rikicin duniya kenan. To kuma galibar rayuwarmu akan haka take tafiya. Kawai ne kuskure fahimta cewa muna zagin ba a so a yi wani abu ne fa. Amma abin da muke gani shine yadda muke spending ɗin time da rayuwa da kuɗi akan waɗancan abubuwa ɗin waɗanda gaba ɗaya mala'iku ba su tambaye ka su ba, ko ɗaya ba za a waye ka su ba. A wulaƙanta waɗannan da Allah zai tambaya wanda za su yi maka amfani a lahira. Abin da muke mamaki kenan, abin da muke so mutane kuma su fahimta kenan, su dawo kan hanya. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wani duk lissafin da za ka yi ka ce kai kaza kai kaza a banza a wajen mala'iku. In baka yi sa ba sai su ja maka bala'i. Hanya ɗaya ce za su taimake ka daga zama ka samu wani mukamin sai zama ka taimaki addinin Allah. To ina tambaye ka, kai da kake da wannan makamai da yawa, ka taimaki addinin Allah? Za su yi maka amfani idan ka taimaki al'umman musulmi. Shin ka taimaki al'umman musulmi da abin da Allah baka? Ko kan aka zo aka ce maka Allah ka taimaka don Allah, kana ce I hate begging. Wani an ga maka ga addinin Allah sai ka ce kana jin haushin malaman nan kullum zo su ce kaza da kaza. Ina fata kun fahimci wannan abin. To muna fatan Allah ba mu ikon gyarawa. Murnar mutuwa dai murnar banza, amma dai za a je a tadda abin da ke ciki. Don haka Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗana mutuwa ce. Kuma kun ji na gaba muku mutuwan nan babu sauƙi, ba daɗi. Allah ka mana da sauƙi, Allah ka sami nasara ranar zuwa wajenka. Wa nabluukum bishar, Allah ce za mu jarabce ku da sharri. Allah kira sharri. A jarabce ka da mene? Rashin lafiya. Wata na nan tana fama da ciwon da kullun da shi take yawo, jarabawa ce baiwa Allah. Wata na nan ciwon mama ya matsa mata, an je shika, an je ina ne, sharri ne, jarabawa ce. To ki taɓa kuma kina da wance ce dama wance ta yi kaza ta ce kaza. Aha, idan wancan duk abin da ta yin Allah bai kaddara ba zai yi. Wa nabluukum bishar. Wata tana nan tana fama da ƙyar suke ci a gida. In aka ta mai gidan sai ya kai ƙarfe 9 dare kafin yi kawo abin da za a ci. Shi ma sharri ne, jarabawa ce daga Allah. Dan da Allah yake da ya ga dama sai ya zake ce matar shugaban ƙasa, sai bai ga dama ya haka ba, sai yake sai baki miji wanda sai da ƙyar zai kawo. Wata tana nan tun a tamfar sallah, wata shekara 2 ma ba a yi mata ba. Haza sharrun ubtiliti bihi, jarabawa ce daga Allah. Wata tana nan tana fama da murɗaɗɗen miji, ta ma kasa gane kanshi. Ina fatan fahimta. In ta taro shi nan kamar tulu sai juya can, in ta taro shi nan ya ƙara yin can wajen, in ta nan wannan, in ta ba shi haƙuri ya ƙara faɗa, in ta shiru masifa. Akwai wanda Allah ke jabta da irin haka ɗin. Ina fata kun fahimta. Wata kuma Allah zai jarabce da mene? Solo biyu. Solo biyu miji ba ruwan shi da ita. Na za ki je to sai kin dawo, ba ruwan shi, shi dai kawai ita dai matan shi kawai. Ya ganta hanya, ina kuma aka je, to shikenan sai an jima, ni ma zan wuce dan magaji. Ko ba haka ba? Ai mace ba ta son ta ga miji bai kishin ta ko? Eh? Ai ta so take riga yana fushi yana yawwa, wani lokacin ma da gangan kuna yi a tsokalin mutum. Idan ya ba sa nuna bai bi kuma sai ta ce ta ji haushi. Amma a lokacin abin da ke so idan ta dan wani misbehaving ta ga ya hausa ba ya fara mambali, yawwa to wannan yana so na kenan.
Ina fatan fahimta. Da wani lokaci sai Allah baki shi fa ba da shi haka yake solobe ne ka ba ruwan shi. Ina fatan fahimta. To hanyoyin jarabawa suna da yawa. Wa nabluukum, Allah ce zan jarabce ku da sharri kala kala.
Sharri.
Wal khairi, Allah kuma ce zai jarabce ku da mene? Wata tafi shekara 3 ko Panadol bata sa a bakinta ba, saboda lafiyar da Allah ya bata, ko Panadol. Haka ne ko ba haka ba? Ko ciwon kai bata ji, kazar kazar ko ina lafiya malam, komai take sai. Wannan jarabawa ce ita ba. Kun fahimta? Wata za ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta miji mai cikakkiyar kula, ya kula da ita, ya kula da ‘yan uwanta, ya kula da kaza, ya nan ya nan, tana jin daɗi. Ya mai da iyayenta sun zama iyayen shi. Wata tara balla, wata kuma ba ruwan shi ma da iyayen, ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Wata kuma za ka ga Allah ya bata hannunta akwai albarka, Allah duk inda ya ba kasuwa sai kuɗi kawai. In ta so ice zama kuɗi, in ta so gwanjo kuɗi, in ta komai ta taɓa kawai kuɗi na ta shigowa. Wannan fitina ce, jarabawa ce da alkhairi Allah ga dama ya mata. Wata kuma za ga Allah bata miji ne mai muhautan kuɗi kawai. Kawai sai abin da ke so, ga ma ga me ɗan littafin na cire kuɗi ma check kawai, duk ko ta rubuta abin da ke so kawai ko da yaushe. Ina ba ta fahimta. In aka kawo kayan daɗi sai sun lalace. In aka kawo mata kwai sai ya lalace a zubar. In aka kawo nama sai wannan ya fara lalacewa ta wannan. In wannan atamfofi mata manta da wasu a cikin kabet ga su nan kawai, komai Allah ragadan, komai Allah ba ta. Ko ba haka ba ne ba? Wata Allah ba ta ƴaƴa na gari masu kishinta, da ta ce ihun kai kafin ce ihun ma sun yi. Allah ba ku ƴaƴa na gari, ko ce Allah ba mu ƴaƴa na gari. Wannan dukansu sharri ne, dukansu fitina ce daga Allah. To a cikin wa'annan, da wanda aka fitina da sharri da wanda aka jarabta da alkhairi, wanne fa wani? Wanne fa wani? Eh, ban ji ba. To in kullu kaga ba wanda aka ce ya fi wani. Kun gane? Domin wancan za a jarabta shi da sharri, ya kasa kwanciyar hankali, ya ka zaune ka tsaye, har sai ya zama sai ta je ta zama mushrika, ta sai da kwanoni, ta ce an sa mata hannu, ta ce an sa mata ido, ta ƙi yin sallah. Ina wai tana neman abinci, lokacin azhar ba ta yi ba, lokacin la'asar ba ta yi ba, wai tana neman na abinci, yara ba kaza. Wannan jarabawa ta zama mata sharrin sharri. Ko mu ci wannan abun ko? Wannan ba ta ci jarabawa ba. Wancan kuma mai kuɗi Allah ba shi mai daɗi, wanda Allah ta jarabta da alkhairi, shi ma ya kasa ma ya sallah, ya kasa fidda zakka, ya kasa taimakawa suwa ne, ya kasa kaza, ya kasa kaza. Me amfanin wannan alheri a wajen shi? Kai akwai mutum zaga har sutura bai iya sawa. Idan ya ga ka sa ƴar shadda ta naira 40,000 ko ta 50,000, sai ya dinga taɓa, kai yanzu wannan fa ya kai 10,000 ko? Wallahi kuwa, saboda shi yadin 2,500 ke sai ya sa, kuma ga kuɗi ga komai da komai, ba zai isa daka. Kaga wannan koma ta shi ayyuwa zaka same ta wallahi. Gashi da kuɗi amma cikin fatara take. To wannan abin shine da jarabawa da akai da sharrin sa, dukkan su ba wanda zai ci, ba wanda a ce itlaqan shine fi alkhairi, sai abin da kai ne kawai. Idan kana talauci sai Allah ya taimake ka, ka tsaya ka ba Allah, to shikenan ka ci jarabawa. Idan Allah baka dukiya sai ka tsaya ka ba Allah da dukiyar nan, to ka ci jarabawa. Da haka mai kuɗin da mai wanda Allah bar jaraba da alkhairi sai ya ba Allah, sai wancan talakan bai ba Allah ba, to wannan ya fi wancan talakan da bai ba Allah ba fa. Kaka ɗaga hanci ka ce ai ka ji falalan mu talakawa, ba ita ce ba, wanda ya ba Allah ake magana. Wancan talakan da Allah ya jaraba sai ba Allah, wancan mai kuɗin to ya fi wancan mai kuɗin a wajen Allah. Ya kamata ku fahimci wannan abin. Ana magana waye ne mu yarda Allah a cikin halin da tsinci kanshi ne kawai. Amma ku gane wannan kasan daga Allah ne.
Fitina da sharri, fitina da alkhairi duk daga Allah ne, ba da yin mu ba ne mutane, ba mu da hannu a ciki, ba mu da hannu ko ɗaya. Kun gane? Allah ne ga dama mai Dangote Dangote, Allah ne ga dama mai da babba Kano na ƙarshe mafi talauci zama haka, ba yin kowa ba ne, daga Allah ne. Allah ne ke azurtawa, Allah ke talautawa, ba wani mutum da ke da hannu. In ka ga wani abu ya same ka ba, daga Allah ne. In ka ga wani abu ya same ka, daga Allah ne. Wannan ita ce aqidar da manzon Allah dasa wa ɗansa ko yaron gidansa Abdullahi dan Abbas, kaninsa kai, cewa ihfazillah, sai ce ka sani cewa annama asabaka lam yakun li aka wa ma akhdaka lam yakun li yusibaka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Allah an fahimci wannan abun ko? Allah ya ce wa ilaina turja'una, gare mu za a mai da ku. Wato yanzu abin da ya kamata shine kai tunanin inda za a mai da kai, ba maganar sharri ko fitina alkhairi ba, tunanin inda za a mai da kai shine. Da haka ku kafirai Qurayshawa da kuke ƙoƙarin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kamata ku tunani yadda za a mai da ku wajen Ubangiji. Kuna inkarin ba za ku koma wajen Ubangiji ba ne? Sun san za su koma. To me kuka shirya wajen koma wajen Ubangiji? Tambayar da ake kan keke ma, me kika shirya? Wane shi ma me shirya wajen an mai da shi wajen ubangijinsa? Shine tambayar. Ko mu musulmi, alhamdulillah rabbil alamin, Allah cike mu, Allah taimake mu da yawa, cewa kullum za ga cewa musulmi dan ba ya lalace ba yana tunanin makoma wajen Ubangiji. Da haka mu ringa sa makoma ga a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Allah ya ci gaba cewa wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan kafirai suka hango ka, kafirai irin su Abu Jahal, irin su Walid ibn Mughira, irin su Umayya ibn Khalaf, irin An-Nadar, manya-manyan kafirai, idza ra'aka, idan suka hango ka, in yattakhidunaka illa huzwan. In ma'ana shi ma Mujahid ma na cewa galiban kaga in a Qur'ani to tufidu an-nafai, cewa in yattakhidunaka illa huzwan, ba sa ɗaukan ka a bakin komai face abun wasa da isgilanci. Huzwan, isgilanci, da sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin suke masa mene? Sai isgilanci. Tambaya zan maku, haka ya kamata, matsayin da ya kamata aji annabawa kenan waɗanda Allah ya aiko mana don su shirye da mu, sai mu ɗauke su abun wasa da wargi da izgilanci? Duk suka haka. Abin da za su ke haka mana muka faɗa shine suna so su zubar da ƙimar manzon Allah ne a idan mabiya. In suka zubar da ƙimarsa sai ya zama abun ma da ya zo da shi ba shi da ƙima. Ina fata kun fahimta. Mai mulkin ku ne ya zo, kuna ganin girmansa da darajarsa, sai wani yana zuwa kawai sai zubar da shi, wannan sakar ga wannan ana ai wulaƙanta shi. Da in yi magana jikin kana makir ka gaji, a ashe ma kaza ne. Allah sa kun fahimta. Shi yasa muka ce a musulunci ba a amsar raini game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, kun fahimta? Aka ce ko takalmin manzon Allah ka ce yayi datti, idan ka faɗi haka da niyyar ka yanki manzon Allah, ka yi ridda, kashe ka za a yi. Ba a wasa da manzon Allah, saboda in aka rena shi shikenan an zubar da addinin gaba ɗaya. To su in suka zo sai sun ga manzon Allah wulaƙanci da baƙaƙen maganganu da tambayoyi, yau Allah bai maka magana daga saman ba ne, kaza da kaza, ga sunan dai. Sai Allah ya ce, suka ce, zaka suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine ke aibata annabanku. Yadhkuru, adh-dhikru idza warada min habibin fa huwa sana, wa idza warada min aduwwin fa huwa madha? Ash-shatmu wa at-ta'yib. To nan da ya ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, sai suna nuna manzo cewa wannan shi ke ambatan allolinku, ma'ana shi ke aibata allolinku, cewa mene su a wajen su me aibin da manzo Allah yake wa allolinsu? Yana cewa la tadurru wa la tanfa'u wa la tashfa'u inda Allah wa la takhluqu. Abinda annabi ke faɗa cewa waɗannan gumaka da ake da su, da Lata da Uzza da Hubal, ba sa iya cutarwa, ba sa amfanarwa, Sannan ba su da wani alfarma a wajen Allah. Kun san kafirai suna cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sun ce suna bauta Lata da Uzza ne. Na'am, sun san da Lata da Uzza da Manata Salisal Ukhra ɗin nan cewa ba sa halitta, ba sa kashewa, ba sa rayawa, amma su dai suna bauta masu ne, suna roƙonsu, suna masu yanka ne, saboda wai su wa'ancan ɗin na kusa da Allah ne, su kuma sai su kamo hannunsu zuwa ga Allah, in an je lahira za su tsaya masu. Kun fahimta? To annabi kan ce duk ƙarya ne, ba su da wannan alfarmar, ba za su kamo hannunsu a lahira ba, ba za su tsaya masu ba, kuma ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. To wannan maganganun a wajen Ƙuraisha shine wai zagin allolin. Yanzu wannan zagi ne? In tambaye ku dan Allah, gunki yana amfanarwa? Yana cutarwa? Eh, yana iya tsina na wata tsiya? To an faɗa haka sai a ce an zagi? Shi daga san ce Muhammadu yasubbul aliha, su ce wai manzon Allah yana zagin alloli. Manzon Allah bai zagi allolinsu ba, amma dai ya aibata allolinsu, ya ce ba su da iko. Kamar a yanzu ne in ka ce Shehu Ibrahim Inyasi, na so sun ku ba sa jin daɗin wannan maganar ko? Wallahi wa'annan mutane suna ga cin fitina ta bala'i da suka zama a cikin wannan zamanin a da ake ciki. Idan ka ce Shehu Ibrahim Inyasi da Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Sidi Abdulkadiri, ka ce waɗannan ba sa amfanarwa, ba sa iya cutarwa, ba sa azurtawa, ba sa talautawa, sannan su ma ba su san matsayinsu a wajen Ubangiji ba, sai an je Allah ne in sun abin kirki su tsira, in sun na banza Allah kama su. Yanzu sai wani ce to ka kenan ana zagin wale, ana zagin shehunnai. Shin wannan magana faɗa akwai zagi a ciki? Tambaya, Inyasi yana iya talautawa? Tijjani iya talautawa? Sidar Ƙadirfa, shin suna iya amfanarwa ko cutarwa? Suna da ceto a wajen Allah? Ai har yanzu ba mu san ma me matsayinsu ba a wajen Allah. Sun dai riga sun mutu, amma me suka tarar ba mu sani ba. Amma sai ka ga wani ya fusata cewa an ce Shehu Inyasi bai amfanarwa, bai cutarwa, an ce Tijjani ba sa iya amfana, ba sa cutarwa. To mu dai musulmi, irin wannan ita ce aqidar mu ta manzon Allah. Yadda ka sallata da Uzza da Hubal da Manata Salisal Ukhra da dukkan sauran gumaka ba sa iya amfanarwa, ba sa iya cutarwa, ba su da ceto a hannunsu. To haka dukkan wani shehu da ke duniya bai amfanarwa, bai cutarwa, bai da ceto a hannun shi. Qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto yana hannun Allah ne shi kadai. Sai in Allah ga dama ce ka ceci wani, sai in ma Allah ya da tauhidin ka tukuna, an ba ya da kai ba kama sani ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Ina mamaki wannan lamari gaskiya, yadda za a ce wani musulmi ne, ga wani kafirci an kudunduno mashi, ga wata shirka an kudo an miƙo masa, ana so a wayar da kansa, amma sai ki tunanin yana kama da na kafiran nan. Su tsaya su kalli abin content da ake faɗa, sai su kalli wani ƙungiyanci, a ni ɗan ɗabiƙa ne, ni shi kenan, mu ba za mu in sha mu ba mu saurara ba, ana zagi allolinmu, shi kenan za a yi bala'i. Wani bala'i za a yi? Ka tsaya ka kalla, ka ji dalilin da ake baje maka. Yanzu ga da Allah, in suka ga manzo Allah ta zilanci, me zilanci? Ya ce yana zagin alloli. Me zagin alloli da manzo Allah yake? Shine ya ce la tafa'u wa la tadurru. Za mu kanta na Annabi Ibrahim goban Allah kai mu. La tanfa'u wa la tadurru wa laysa laha shafa'a. Sai ce to shikenan, kaga an zagi alloli. Yanzu ma aka faɗa sai a ce an zagi waliyi. Domin ba zagi kowane waliyi ba, amma mun faɗi cewa ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. Idan kai kuma ka ɗauka suna amfanarwa, suna cutarwa, za ka mutu kai ma, wa ilaina yurja'un, za ka kuma wajen Ubangiji za ka yi bayani. Allah Maɗaukakin sarki ce mana idan kai tuntuɓe za ka faɗi, ka kira wane? Ka ce inna lillahi. Idan a ci balbal ɗinka ta mutu, me za ka ce?
Inna lillahi wa inna raji'una. Idan aka zo ana harbi, yan fashi suka zo, me aka ce ka ce? Inna lillahi wa inna raji'una. In ji aka ce kidnapper sun tsara hanya, ga su can, me za ka ce? To idan mutum ya juya kuma fa, da ya tuntuɓe zai faɗi, sai ce Shehu Inyasi. Yau Allah shirka ko bai mai shirka ba? Idan a ci barbaɗin shi ta mutu ce Shehu Inyasi, ya shirka ko bai shirka ba? Idan aka ce ga kidnapper sun zo, sai ce Shehu Inyasi, ya Husaini, ya shirka ko bai shirka ba? Kuna fahimta abubuwa? Abin da ke so mutane su gane kenan, su gane musulunci, su gane kafirci, su gane shirka, su gane irin tunanin kafirai Ƙuraishawa, su gane cewa an saɗaɗo da shi cikin musulmai. Ina fatan fahimta. Duk wanda masifa ta same shi kira wani wanda ba Allah ba, wallahi yayi shirka da Allah. Duk wanda masifa ta same shi sai ya kwala wani kira, wallahi shirka da Allah. Abin da aka tambaya, duk wanda ake kira, idan da suna kare bala'i ko su kawo amfani, me yasa ba su kare kansu ba? Ya aka waɗannan shehunan suka bari suka tsufa? Eh, ya aka suka bari suka tsufa? Akwai mai son tsufa ne? A ba mai son tsufa, kowa so ke yi shi ko ina zai gara a guje dawo. Ya aka suka bari suka mutu? Ya aka suka ringa jin yunwa, sai an dafa girki an ba su ci sannan su koshi? Ina fatan fahimci wannan abu. Idan suna ne ko za su yi kansu wannan abu? Ba su da iko a hannunsu. Da haka mu gane wannan abun. Shehunai in sun zama waliyai na gaske, iyakanmu da su fatan alkhairi. Shi yasa kun ga mu 'yan salafiya, mu 'yan izala, za ga cewa mu duk kirkin mutum a wajenmu, duk nagartar shi, ba ma ba shi irin wannan matsayin. A wajenmu akwai wani babban malami a cikinmu da ya shahara, shine Shekul Islam Ibn Taymiyya. Shekul Islam Ibn Taymiyya wani malami da cikin ƙarni na tara. Duk duniya ta sallama mai a shekukati al-islamiyya cewa Shekul Islam, har a littafin kana karatu an ce Shekul Islam, an san mutum da ake magana, shine Ibn Taymiyya. Ko ɗan ɗariƙa ya rubuta, shi ma sai ya ce ana nufin ɗan Ibn Taymiyya, sai dai runtu. Amma Shekul Islam ɗaya ne wanda sunan ke gazgata a kansa. Ya ƙarar da rayuwar shi. Mun taɓa yin tarihin shi a Bauchi a gurguje, amma za mu samu lokaci a nan mu yi tarihin waye Shekul Islam Ibn Taymiyya. Ya ƙara, ko aure bai samu yayi ba, saboda karantarwa da jihadi da faɗa da kafirai, manya-manyan kafirai, Tatar da Mogol da suka zo suna cin ƙasashen musulmi. Ya tsaya tsayin daka da makamin shi, ya zama shine rundunar soja. Sai da aka je fagen yaƙi ma, ya dubi kwamandan musulmi ya ce, kai, ina ne ya fi ko ina haɗari a yaƙin nan? Aka ce can waje. Ya ce to barka je can, zan tafi. Yana tafai ga sunan buji-buji, Majmu'ul Fatawa, wane ne, rubutu da rubuta littafai kaza kaza. Mutum ne mai yawan bautar Allah. Aka ce idan ya sallah asuba, idan ya zauna ya fara zikirin Allah da ambatan Allah har sai azhar ta kusa, sannan zai tashi. Magana kwana sallah kuma wannan ba normal ne ba. Ina fatan fahimta. Gidan yari aka sa shi ya mutu, a gidan yari ya su a rijiya ma, underground. Aka ce sai da ya sauka, dan uwan shi da sai da ya sauka sai 80, akan ta 80 ne ya rasu. A cikin Suratul Qamar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin, yana wannan ayar su. Amma har yanzu a wajen ba ma iya cewa Shekul Islam dan aljanna ne, ba ma iya cewa yana da wata alfarma, sai dai mu ce muna kyautata masa zato sakamakon aikin alkhairi da muka gani. Ba mu iya yankewa wannan abu sai an je lahira. Muhammad bin Abdul Wahab da Malam Albani, Malam Jafar, Shehu Dan Hudu, duka waɗannan ko su Malam Bakar Gumi, wallahi duka sai dai mu ce muna kyautata masa zato.
Amma ba za mu taɓa cewa suna da amfanarwa ko su cutar ba bayan kuma sun mutu. A'a, wannan kafirai ke faɗin wannan abin. Ka ƙaddara wannan amfana ta bayan ya mutu. Wai da ya mutum ma sai da aka ɗauke shi aka yi shi kabari, bai ma ya kai kanshi ba fa. Akan ga tura mar ƙasa, bai ce da Allah ku dakata ba. Haka ba mu da wannan, muna da bambanci da wayannan mutanen. Ko muna maku wa'azi ne nasiha wallahi dan a gudu a tsira ran kiyama. Amma kika sake kika je lahira da irin wannan aƙidun, wallahi babu tsira ran kiyama, ba da a tsira. Haka Allah madauki suke cewa wai za a raka alladhina kafaru yattakhidunaka illa huzwan ahadha alladhi yadhkuru alihatakum. Sai su ringa cewa wai yanzu wannan shine ke aibata allolinku. To me zikirul ala shi ne muka bayan cewa ya ce ba su amfanarwa ba su cutarwa. Sai ce wahum bi zikirin rahmani hum kafiruna. Allah ce abin mamaki, su kuma game da ambatan Allah mai rahama sun kafirce. Ina fatan fahimta. Game da ambatan Allah mai rahama ko yabawa da jinjina Allah mai sun kafirce. Ar-Rahman da Allah faɗa nan wajen suna daga cikin sunayen Allah. Kuma wannan suna Ar-Rahman sananne ne a jahiliyar Larabawa. In kana karanta baitutukan su na waƙe-waƙensu na jahiliya, za ka ji sunan Rahman ya bayyana da yawa. Ka ɗauki littafin Muktaratu Shi'ara, za ga sunan Ar-Rahman Ar-Rahman na bayyanowa. Da haka sanannen suna ne. Amma da Allah annabi ya zo da musu bayanin Bismillahir Rahman, suka ce su ba san wani Rahmanu ba. Su Rahmanu suka sai Rahmanu Yamama, suna nufin Musailamatul Kazzab. Wannan shi wani isgilanci ne shi ma. Kun san akwai wani kafiri tun azabar manzo Allah ce shi Musailama. Kun san Musailama ko? Eh? Waye Musailama? Wace san Musailama? Waye Musailama? Yawwa, wani mutum ne da awa cewa shi ma annabi ne. Ya taɓa zuwa wajen manzon Allah. Ya ce manzon Allah shi yana so annabi ya mai alƙawarin cewa in ya rasu shi ne annabi next. Annabi ya ce wannan ba a hannu yake ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu. Allah annabi ya ce ba a hannu suke ba. Sai ya ce to shi ya fushi, sai ya koma da ya zo musulunta ne da alƙawarin kaza kaza, sai bezin a can garin su, can ƙasar su, cewa shi ma Allah ya aiko shi ma annabi ne. Amma baya musu annabi Muhammad annabi ne. Annabi Muhammad kai annabi ne na can ɓangaren ka, shi kuma a wajen shi shi ma annabin ɓangaren shi ne. Ya rubuto manzon Allah leta, shine annabi ba shi amsa ce ila musailamatil kazzab, zuwa ga Musailama makareci, ka sani Allah ta ƙasa ce kaza da kaza da kaza. Annabi ya nade takardar cewa zai kai wa Musailama. Wani bawan Allah ɗan gidan Ummu Ammara, ko ta mata cikin sahabbai mai jaruma, wanda ita annabi ya yarda mata mata na shiga fagen yaƙi. Ka san mata ba sa yaƙi ko? Ummu Ammara, ku riƙe sunanta? To amma ita saboda jarumtarta annabi ya yarda mata da shiga. Ina fatan fahimta. Eh, ta ɗauki takobi da abin nan shell, me sunanta? Garkuwa. A je ta kawo mata sara ta kare ta abin nan, ga kuma kibiya, in ta ga dama ta zaro ta saida ta cilla. Eh, wani lokacin ma idan yaƙi yaƙi, in annabi ya ga wani ya ruta a runtuma a guje, annabi sai ce ba Ummu Ammara makaman kai ka tafi. Ɗanta suna Habib. Annabi ya ce za ka kai, ce zai je. Ya ba shawara da mamaki ta ce ka je mana, menene an kashe ka, abin alfahari ne, wani abu ne kawai. Ya sallama da ita. Duk sanda zo wani abu na kan tuna da mahaifina, Allah ji kanshi da rahama, da wata yata ana ce ta Rabi Kyalli. Wallahi sanda malam sa aka ba mu katin Bukhari, wasu ƴan wasan ce to kafa a zo a kashe malam shi ba. Amma baba na sammako yi da sassafe zo gida, aka kawo shi shigo, bai ma shiga gida ba lokacin. Baba aka yi ce a na zo ga maka ne abin da duk ka san malam na faɗa in ka sani, amma kar ka riga ko da kalma guda ɗaya. Duk abin da ka sai na faɗa kar ka rige ko kalma guda ɗaya. Ka cire tsoro a zuciyarka, ka yi kaza, kalmomi na encouraging, na ƙarfafawa. Ya ce wani in ka mutu ba asara muka yi ba. Ina fatan fahimta. Haka wata yata ita ma ta zo, Hajiya Rabi ita ma ta zo da wannan abu.
Ina ba ta fahimci wani abu. To gashi na zama muna shekara 10 ba mutu ba kuma sirar da Allah. To shi ma Albanin ba rana ce ta yi ba? A rana ce ta yi. Yana nake mamakin matsoratan daga gaskiya suna kallo suke nuku-nuku, wai saboda kada a yanke masu kujerun hajji, saboda ɗan kuɗin da ake samu ɗan kaza da kaza da ake yi. Sai mene dan baka samu kujerun ake hajji ba? Ni ban taɓa zuwa ba, ba abin da shalle ban jin komai kuma a raina, ban taɓa zuwa ba ko bai taɓa damuna ba. Ai mala ya kamata a yi ƙoƙari dai. Na ce wallahi ni bai dame ni ba, ba kuma bara nake da wannan magana ba, ina gaya muku haƙa'iƙin mai ganas. Ina fatan kwanci wannan abu kawai kamata ɗaɗa ka da ƙasa ba. Kana karatu a baka shirya ba kenan, inda sai ka yi yadda kowa, yadda alhazan birni ke morewa kai ma sai ka more, to baka shirya wa'azi ba. Sai ka shiga babban mota, sai ka yi gida naka na kan ƙato, sai ka ringa sa manyan manyan kaya, sai ka ringa kaza. Wallahi baka shirya karantar da addinin musulunci ba. Allah Allah ƙarya kake, ra'ayin waɗansu za ka ringa faɗa, ba abin da ke cikin Qur'ani da hadisi ba wallahi. Da haka Ummu Ammara ta ce ka je in ka mutu ba asara muka yi ba. Shine Habib ya tafi, shine sai Musailama haka ringa yankan jikin Habib, yana yanka shi yana zabtara har ya kashe shi haka. To Qurayshawa saboda sun san akwai asakala tsakanin manzo Allah da Musailama, shine sai ce manzo Allah to in kana wannan rahman, mu ba mu san Rahman ba, amma mun san guda ɗaya, shine na garin Yamama, Musailama ta kazzab. Kun ga wannan wani isgilanci ne shi ma, amma fa sun san sunan na Allah mai rahama. To shine Allah ke ta to kai mamakin su fa, in an ambaci gumakansu an ce ba su isa ba su faɗa, in an ambaci Allah kuma shi kaɗai ke da halitta, shi ke kaza, nan su ce mene ba su yadda ba. Kan ta suratul Safat, idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna. In aka ce Allah shi kaɗai za a bautawa, sai ga girman kai ya tashi. Idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna billah aw bil akhirah. Idan aka kira sunan Allah aka ce shi kaɗai za a bautawa, sai ga suna ta kumbura, wannan zagin wali ne, wannan zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasa, wannan zai kaza, zai ga suna ta mene, suna ta faɗa. In aka ce abota Allah shi kaɗai. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, da an kira wanda ba Allah ba kuma, idza hum yastabshiruna, sai ga suna ta bishara, ha ai Shehu ba dama, ai suwana babu dama, ha ka ji ma abin da wane ya ce. Allah na ce ka duba rashin, ka duba wawancin waɗannan mutanen. Kun ba fahimta karatu? A hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafiruna. Suna ce ana abita Allah su, amma su ba sai da a ce Allah shi kadai ba. Ina hankali ke a cikin wannan abu? Wayannan alihatun makhluqa, war Rahman huwa al khaliq. A can sun yi fushi, nan kuma sun ba su yi fushi ba. Inda kuma su fushi ba nan suke yi ba. Allah na sakhafa da wawanci ne wayannan kafarai da kuma kafaran waɗannan zamanin da muke fama da su. Allah shi kiyaye. Allah shi cewa to khuliqal insanu min ajal, shi dan adam ahlice shi daga gaggawa ne. Allah na bayan ɗabi'ar mu ta ƴan adam. Kun fahimta? Malamai suka ce wannan aya tana magana akan kafirai din. Wato kafirai suna gaggawa cewa to kai Annabi Muhammad tun da ka ce in ba imani da kai ba bala'i zai sako, to ka sako da shi mana. Yaushe ne bala'in zai sako? Suna gaggawa. Wasu malaman kuma suka ce fassarar ɗaya shine wancan izgilanci da kafirai suke wa manzon Allah da kafircewa Allah mai rahama, sai mu'mina suna ganin cewa ah, ya Allah ba zai hukunta waɗannan mutanen ba. Wato su mu'mina suna isti'jalin azaba akan kafirai, su kuma kafirai suna isti'jalin amma da ababun karetawa na sauka masu da azaba su ma. Shine Allah ce khuliqal insanu min ajal, shi ne dan adam a gaggawa kullun yake, kuma ka wuri ɗabi'a mu kullun gaggawa muke. A cikin gaggawa muke tafiya kullun. Yana daga cikin kuma abin feluwa ta dan adam gaggawa. In abu ya taso ba za ka tsaya kan abu ba. Shi sa annabi ya zargi gaggawa. Annabi ya ce al'ajalatu min ash-shaytan, gaggawa daga shaytan ne. Da abu ya faru ko ba za a yi a wuce kawai shikenan, daga shaytan ne. Annabi ya ce wa ta'anni min Allah, amma bi sannu a hankali ɗakin ɗakin Wannan daga Allah ne. Annabi ga wani sahabi cewa kana da wasu ɗabi'u, Allah na son su. Ya ce wani ɗabi'a ne guda biyu na manzo Allah ce daga cikin ɗabi'un zai manzo Allah ke cewa hadda bi sannu a hankali. Sun to daga ɗaukansu ne sun kawo manzo Allah ziyara. Sauran ƴan uwan shi da dattin hanya da warin kashin raƙuma da suka maza suka wuce wajen manzon Allah. Shi kuma sai da ya koma gida masauki, ya yi wanka, ya shafa mai, ya taje gemu, ya shiga mai, ya sa kaya masu kyau, sannan ya zo wajen manzon Allah. Sai na bishi to kaga wannan mataki bi hankali. Kuma da aka zo aka ce mashi kaza kaza kaza, sai ya ce a bari ya nazari tukuna. Annabi ce Allah dina son wannan matakin. Ba daga an faɗa kawai shi kenan ka je kawo. Ina fatan fahimta. Da aka gaggawa daga shedan take, amma bi sannan a hankali daga Allah Maɗaukakin sarki take. To khuliqal insanu min ajal, an halicci ɗan adam daga gaggawa. Akwai dai wasu kalmomi galiban su Isra'iliyat da malamai ke fassara wannan aya din, mun kuma ba mu buƙatar su galiban a irin wannan hali, dan za ga cewa ba wani imani da su ƙara mutum dan akan ta wannan Isra'iliya din. Wa yaquluna mata hadhal wa'du, za ga kafirai suna cewa wannan alƙawari da ake na cewa Allah zai azaba ga wanda ba su imani ba, yaushe zai faru? Shine wa yaquluna mata hadhal wa'du, suna cewa yaushe wannan alƙawarin zai cika. Alƙawarin mene? Alƙawarin tashin kiyama, alƙawarin yin azaba ranar alƙiyama a gare su, ko kuma alƙawarin hukunta su a nan duniya. Suna istibadi suke gani. Sai Allah ce law ya'lamu alladhina kafaru, da a ce kafare fa sun sani, hina la yakufuna an wujuhim nar, sanda alƙawarin zai cika din, lokacin da la yakufuna an wujuhim nar, ba za su iya kare wuta daga fuskarsu ba, wala an zuhurihim, ba za su iya kare wuta daga bayansu ba, wala hum yunsaruna, ba za kuma a taimake su ba. Da a ce sun san wannan, to jawabin shar shine mene? Da ba su yi gaggawa zuwa na azabar ba. Domin ita azabar da aka ce za a musu, su daina gaggawarta. In kuka kalli ayar abin da ke fata cewa ba za su iya kare wuta daga mene ba, ka za a buso maka wuta ta yi fuska ka, me za ka yi? Za ka maza ka sa hannu kar ta ƙona ma fuska ko? To ba su da dama saboda mene? Saboda wuta a haɗa bihim suradiquha. Ita wutar lahira da sa ƴan wuta, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da shiga wuta. Ita wutar lahira a kewaye, a haɗa bihim suradiquha, ta kewaye katangar wuta a kewaye take, ba inda ba wuta bacin aka sa ɗan wuta a cikinta, ba inda ba wuta bace. Wan yasagi su yugasu bima'in, idan suka ƙonu suka ce suna son shan ruwa ‘yan wuta, sai a kawo musu ruwa, amma da sun sha yashwil wuju, sai ƙone fuskokinsu. Wannan shine halin da ‘yan wuta suke ciki. Allah ta ce lahum min jahannama mihadun, ko a wutar jahannama suna da mene? Shimfiɗa ta wuta, ƙasan ta wuta ne. Wa min fawqihim gawash, sama kuma garwashin wuta ne mai balbala'in wuta, irin balkano da kake kallo ɗin nan. Wannan ka Allah faɗa. Haka Allah faɗa game da su cewa ita wutar nan da za a sa su, kullama nadjat juludum baddalnahum juludan ghayraha yazuqul azab. Idan aka ƙona suka ƙonu suka ƙonu, fatar ta ƙone kurmus amma tana azaba, sai a kwaɓa wannan, sai a ƙaro wata fata ta wuta a ƙara taɓa masa ita. Wahum yastariquna fiha, suna ihu a ciki, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna suna fatan Allah ya fidda su. To yanzu wanda wannan shine makomarsa, me nashi na gaggawa? Ai mutum na gaggawa ne zuwa ga mene? Zuwa ga alkhairi, jin daɗi. Amma wanda irin wannan shine makomarsa, ina shi ina gaggawa wannan abin ya zo? Amma la ya alamuna ne, ba su sani ba ne. Suna ji ana faɗa ne, suna ganin abin kamar tatsuniya ne, ba zai zo ba. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar Wala an zuhurihim wala hum yunsaruna, ba za a taimake su ba. Annan ba su riƙe su wani su wani tun su taimake su ba, sun ce wani zai taimake su yuqarribuna ila zulfa, ba su su ma su taimakon. Allah zai mana bayanin su ma masu taimakon, zaka ji amsa akan su an jima kaɗan ko kuma goben Allah ya kai mu. Wallahu hum yunsaruna bal ta'tihim baghtatan, za ta zo masu afke wannan azaba din, afke za ta zo masu. Fatabhatuhum, sai ta rudar da su, ta rikita su. Idan azaba ta zo za su ɗumauce. Albut at-tabur shine at-tahayyur, za su ruɗe su rikice. Fala yastati'una raddaha, ba za su iya tunkuɗa bala'i in ya zo ba. Wala hum yanzurun, sannan kuma ba za a ba su dama ko su tuba ko su gyara ba. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika, sai Allah ya dawo yana ba manzon Allah haƙuri, yana lallashin manzon Allah. Kun san dalili? To akwai wani abu kuma shine sai mai da'awa ya saba da wannan abin. Duk sanda mutum ke da'awa zuwa ga addinin musulunci yake karantar da mutane, akwai ƙalubalaye da yawa, akwai wahala, akwai challenges. Za ka iya yin ka, amma mutane wani lokacin banda ashar da ashariya da zagi ba abin da ka girba. Allah sa kun fahimta. Kana iya yin ka. Ku duba Malam Albani har ya rasu, wallahi sanda Malam Albani rasu muna tattauna su Malam Musa Sahabi da su Malam Minshawi, to a ina za mu yi mai sallah? Sai muka ce ɗan nan filinmu na cikin makarantar can, ɗan wannan filin, muka ce to ko a nan za a yi sallah? Sai wasu ka ce a to aje can wani fili da muka bari ana ce filin jami'a can wajen. Tsammanin mu ɗaliban shi ne kawai za mu, saboda yadda mutane ke hari faɗa zagi cewa menene ya ce kowa bai iya ba, ya ce wa kowa jahili wane ne shi kaɗai ya iya. Ina fatan fahimta. Haka ya ƙarar da rayuwa cikin wannan challenge da ƙalubalayen. Ashe Allah zai bayyanar da amso shi a cikin mutane ba mu sani ba. Malam Musa Sahabi ne kaɗai Allah haska kawo a cikinmu, ya ce anya ba kwa ganin jana'izar nan ba mai daga sai ta ƙwace mana gobe kuwa? Shi ne ya ce ai yana ganin jana'izar nan dole ta so daga Sokoto ko daga Huntuwa, in bai sa ba sai dai faki ɗin motar shafan lada. Wallahi kamar an nuna masa. Ya ce in ka taso daga Kaduna sai dai ka aje a UPE, ha hanyar zo sai dai ka aje a can. Safiya na yi sai ga mutane ɓullu kamar ana tutu, nan da nan an cika zare ga komai ya tsaya. Ikon Allah, mun dai sha mamaki gaskiya. Ina fatan fahimta. Ban mu taɓa tsammanin Allah zai girmama Malam Albani irin wannan jana'iza ɗin ba, ban mu taɓa kawowa ba. Ina fatan fahimta. Saboda faɗan ya yi yawa, an yi da 'yan Shi'a, an yi da 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya, sarakunan gargajiya, masu 'yan alhazan birni, talakawa, 'yan ƙungiyoyi na Izala ɗin da gidan ma ba a ko'ina haka kai duka ake kawai. Haka muna ganin kawai mu ne kawai muka zame abin nan, sai gashi abin ya zo ya fi ƙarfin mu akan haka. Ina fatan fahimta. So bari ga muku, wato duk sanda mai wa'azi yake, wallahi yana fama da wannan ƙalubalaye, mai karanta yana fama da ƙalubalaye, amma wallahi alkhairi ne, saboda annabi ma ya sha wahala. To abin da Allah ke cewa, ya Rasulullahi, laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an irin wannan izgilanci ga wasu manzannin kafin kai. Annabi Nuhu an mai izgilanci, ina fatan fahimta. Ce suke Nuhu kai dama iya kai kafin ta ka zo kana wani wa'azi, to in ka gama ni ma akwai gadaje a gidana za a yi mun sababbi. Sun mai izgilanci. An wa Annabi Ibrahim izgilanci, an wa Annabi Lut izgilanci, Annabi Yaqubu, Annabi Yusuf, a waye duka annaban Allah, laqad istuhzi bi rasulin min qablika, wasu manzanni an musu izgilanci kafin kai. Da haka ma ba kan kaɗai ba, shi sa Bahaushe ke cewa wai mutuwar kaka menene? Mutuwar yawa kaka. Ina fata ba in ka ga abu ba kai kaɗai ba ne kana ɗan jin sauƙi sauƙi, ko ba haka ba? Sai kika ta ka ce ka ni dai kai na ciwo nake tun ji nake jin hanci na, wallahi ni ma haka, sai ga ɗan wani ɗan sauƙi, ko ba haka ba? Shi ne ake ta tasliya. Manzon Allah, to kai ma ɗan da ake maka kakka damu, saboda an yi waɗansu manzannin kafin kai. Fa haqa bil ladina sakhiru min ma kanu bihi yastahzi'una, waɗanda suke izgilanci, abin da suke izgilancin kuma ya zo auka masu, abin suke da ana masa azaba ya auka masu, na cewa Allah zai kama su ya kama su din. Da haka kai ma kwantar da hankalinka.
Kisa muke cewa duk wanda yake karantarwa, kar ka damu da izgilanci da wulakanci da za a yi maka a bayan ƙasa. Ina fatan fahimta. Wani lokacin mako shi ne gishirin da'awar taka, shi ne gishirin mene da'awar taka. Wani lokacin shi ne ma booster wanda zai booster ɗin abin ɗin. Masu izgilanci za su je su kai karatun, ce ku ji wani malami ban samu kasa ɗin, ku ji abin da yake cewa. Sai wani ce ya sunan shi, wani sai a ce sunan shi malam wani, sai a ce a'a bar ko zan duba shi a YouTube dan sai shikenan sai ya gane karatun kuma makiyan ƙasar zai kai karatun naka gaba. Ina fatan fahimta. In Allah kai mu lafiya gobe insha Allah za mu bayani kan magana isgilanci da wa'azi da masu wa'azi da hukunce-hukuncen abubuwa, mu ji cewa maganar ba wai tasliya ce kawai ba, akwai haɗari kuma su ga masu yin wannan abin. Ina fatan fahimta. Abin da muka yi na daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakun kuma Allah ka yafe mana. Allah muna da bukatu a wajenka ya Allah. Allah kai mai shi ne kuma kana ba dare da rana Allah. Allah mun tuba ka yafe mana, ka yafe mana raunin mu. Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Allah ka amsa addu'o'in mu, ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Ya Allah wannan wata ka sa mu cikin waɗanda suke yantattu a cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin wanda kake yantawa kowace rana a wannan wata. Allah ka sa mu cikin su ya Allah. Allah ka raba mu da taɓewa, ka raba mu da dana sani duniya da kiyama, ka raba mu da aikin dana sani duniya da kiyama. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'ar mu gaba ɗaya, ka tsare mu, ka tsare zuri'ar mu da tsarewa ka ya Allah. Allah iyayen maza da mata da suka rasu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka ji kansu da rahama, gafarta musu ya Allah. Ya Allah ka shirye da mu, ka raba mu da bata ya Allah. Allah ka nuna mana gaskiya din take ka ba mu ikon binta ya Allah. Ka nuna mana bata, ka nuna ba mu ikon guje mata ya Allah. Ya Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa, wannan yanki na mai albarka. Allah ka tsashe tsarewa ka ya Allah. Allah ka zauna Najeriya lafiya ya Allah. Waɗanda suke cewa a sa sun addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu gaba ɗaya. Allah ka biya musu buƙatunsu. Wasu ke da matsaloli, Allah ka masu maganin matsalolinsu. Wata mata ta zo ce a sa mahaifanta addu'a, to Allah ka ji kansu ka gafarta musu rahama. Kun ga amfanin hawa 'ya'ya mata. Kafin namiji ɗaya zo ce mala a sa iyayen addu'a, har ma da 2000 ta aiko fa. Ina fatan fahimta. Wallahi ka ji mace 10 ta zo ce a sa iyayenta cikin addu'a. To Allah gafarta musu. Mu wa nan Allah gafarta musu, naku Allah gafarta musu. Allah ka biya rabbat Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا رحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.